Idan muka tafi a ƙetare, ana kallon cewar Isra'ila za ta iya samun kanta a cikin wani yanayi a ɗan tsukun nan sakamakon jinkiri na samun makamai, gudunmuwar makamai daga ƙasashe da suke goya mata baya.
Musamman Amurka.
Musamman Amurka. Sannan kuma bayan Amurkar, Ingila ta ɗauki wani mataki a zamanin da ake zaɓen gangamin yaƙin neman zaɓen sabon shugabanta. Jam'iyyar Labour ta sha alwashin cewar za ta sake bibiya da kuma yin taka tsantsan kan irin yawar gudunmuwar da take bawa Isra'ila ta fuskar makamai. Har ma muka ji a yau Benjamin Netanyahu yana mai da martani na cewar da gudunmuwar makaman Birtaniya ko babu, mu za mu yi tsayuwar daka wajen tabbatar da nasararmu, domin nasararmu ai nasarar su ce su ma. Nasara ce ta da abin da aka somo na kafa 'yancin ƙasar Banu Isra'ila.
To abin da shi Benjamin Netanyahu yake faɗa bai kuskure ba. Yau kafo ƙasar Bani Isra'ila a yankin Gabas ta Tsakiya, in akwai wanda ya zama sila, Burtaniya ce. Lokacin Prime Minister Arthur Balfour yana kan mulki, da su aka zauna aka yi declaration, aka yi wannan furicin na shekara ta 1917.
Balfour Declaration.
Balfour Declaration. Har aka samu tsaikon da ba a tabbatar da ƙasar Bani Isra'ila hukumance ba, saboda dalilan da aka kalla na ya za a yi a tabbatar da kafuwarta ta kafi daram da gindinta a wannan yankin. Sai da aka ɗauki shekaru, sai shekara ta 1948 a 1948 Amerika ta zo ta yi uwa ta yi makarbiya, ta ƙwace kambun gudun tafiyar ƙasar Bani Isra'ila ta tabbata a wannan yanki, saboda bukatunsu da kuma babakere da suka yi a dukiyar waɗanda suke da tasiri, suke da dukiya a wannan yanki, musamman waɗanda suke da arzikin mai irin su ƙasar Saudi Arabia. Benjamin Netanyahu, duk wanda kika ji ya ƙona rumbunsa, in ji Bahaushe, sani yayi akwai inda toka take kuɗi. In aka tsaya aka duba irin abubuwan da yake faruwa, ya sani duk wani jimarɗa da za a yi. Furucin Amerika da cewa wai Isra'ila za ta faɗa cikin wani ba abu ba ne da zai bashi tsoro. Akwai abu guda ɗaya da ya imani da shi. Yana mai tabbacin cewa tun da aka kafa ƙasar Bani Isra'ila a shekara ta 1948, babu wani shugaba a Amerika tun daga Truman zuwa yau wanda ya canja manufar Amurka a wannan yanki ko ya ƙwace gatan tagomashin da ake ba Isra'ila a matsayin kawar Amurka ko 'yan lelama fiye da duk wata ƙasa a doron ƙasa da take duniya. Ya san da cewa tsarin ba zai canja ba, kuma duk shugaban da ya zamanto yau shine yake mulki a Amurka, ko a ƙarƙashin jam'iyyar Republican ko a ƙarƙashin jam'iyyar Democrat, manufofin ba canja za su yi ba, sai dai tsare-tsaren yadda ake bullowa da lamarin ne zai ɗauki sabon salo. Amma yau ba wani shugaba da zai zama shugaba a White House ko a wace jam'iyya ce ce ba na yi da Isra'ila, yana da wahalar gaske. In ma yanzu an samu tsaikon ganin taimakon ya ɗan yi karanci ko yana tafiyar hawainiya, ba zai rasa nasaba da kisisi na siyasa ba, saboda zaɓe ya karatu a Amurka. Jam'iyyar Democrat tana so ta wanke zunufan da take da su a lokacin da Biden ya tafka kurakurai a cikin shekaru 4n da ya ja Amurka ta fada cikin taskun da kuɗaɗen masu biyan haraji suka ɓace da yawan gaske. Wannan wata dabara ce wadda gwamnatinsa take so ta yi, dabara irin ta yaƙi. Ai dama mun sani, kamar yadda Biden zai kalla abubuwan da ya jawo ake ta yama ɗiɗi, ake ta sukan mu daga kowane ɓangare, saboda abubuwan da muka tafka na kurakure lokacin da muka yi shekaru 4. Me yasa jam'iyyar Democrat ta ce ya koma gefe a samu wani ɗan takara mai jini a jika? Aka kawo dalilan tsufa da sauran dalilan da ba su ma kawo ba. Waɗansu masana suka yi rubuce-rubuce a shafukan jaridun Amurka da mujallan da ake ba Amurka, suka ce karyewar gwamnatin ce ta Biden, kamar yadda George Cope ya rubuta a Washington Post, na karanta, a inda yake cewa karyewar gwamnatin Biden da kasa cika alkawuran da ya ɗaukan washi Amerika masu jefa ƙuri'a.
Da kuma halin da Amerika ta faɗa na mashasharar tattalin arzikin ƙasar, da a daidai lokacin da ƙasashe manya na duniya masu ƙoƙarin gudun ya da kanan wani irin su China suke ƙoƙarin ƙwace kambun mafi girma da ƙarfin tattalin arzikin ƙasa daga hannun Amurka. Wannan shine dalilin da yasa ya ƙara jawo masa baƙin jini a cikin jam'iyyar, aka ce ya koma gefe. Yanzu wannan matakin da aka ɗauka ai dabarar yaƙi ce daga wajen su Biden ɗin da masu ba su shawara, wanda za su nuna musu haɗarin ci gaba da goyon bayan da kila in aka tafi a irin wannan yanayin har aka kai watan Nuwamba da masu jefa ƙuri'a za su fito kan titin Amurka su jefa, zai zama ɗan zanin da zai yi musu wahalar ɗaurawa. In an ɗaura ma da kanshi zai sauka, don ba zai zauna ba. To wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da aka fito da wannan sabon salon dabarar kisisi na ce irin ta siyasa.
To amma duk wannan abin da ake, halin da ake ciki, anya wannan zai gadar da nasara ga Isra'ila, irin nasarar da take so ta samu?
Ai nasarar da take so ta samu ita Isra'ila, shekaru 76 aka yi ana tafiya babu ci gaba, kullum a yaƙi ake. Inda duk irin zaluncin da ake yi a wannan yankin ya biya su, to da ya kamata a ce kai, yau da 'yan Falasɗina dai bari mu ƙyale su, amma ba a daina ba. Kuma shi Benjamin Netanyahu, irin furcin da ya yi a lokacin da aka fara wannan yaƙi da 'yan Falasɗinu, yaƙin da ake cikin shi a yanzu, ya yi furici kuma bai taɓa canja ra'ayin shi, bai taɓa canja manufarsa ba, bai taɓa yin ƙasa a gwiwa wajen nanata bukatunsa ba. Dama me yake faɗa? Ba za mu daina yaƙi da waɗannan al'ummar ba sai mun shafe ta daga doron ƙasa. Yanzu ba sa nan. Yanzu in kika duba yawan casualty figures ɗin na waɗanda suka mutu a yaƙin nan, mutum dubu nawa ne? Sun haura 40. Don ko a shekaran jiya akwai sumaman da aka kai, kuma su ba sa mutunta magana tsagaita wuta. Shi yasa ne kullum ana magana tsagaita wuta tsakanin 'yan Falasɗini da Isra'ila, nakan ji raina yana sosowa. Tsagaita wuta tsawon yaushe? In an rubuta ma yarjejeniyar, an sa hannu, an tsagaita wuta. A watan Ramadan ɗin da ya wuce an yi irin wannan, amma ba su daina ba. Kuma tsagaita wuta ake buƙata a wannan yanki ko kuma samar da zaman lafiya mai ɗorewa? Su wane ne za su taimaka a samu zaman lafiya mai ɗorewa? Mediators ɗin da suke shiga tsakani su suke ziga zigin da ba za a samu zaman lafiya ba. Amurka ba ce, manufofinsu ne, manufofinsu da irin tsare-tsaren su wanda ya daɗe da shekara da shekaru ya hana ruwa gudun sir, yanzu ma shi ke hana ruwa gudun, DJ.
To amma kamar an aka kalli daga ɓangaren abubuwan da suke faruwa a cikin gidan Isra'ilar, kamar matsin lamba daga wajen iyalan su fursunan yaƙi da ƙungiyoyi na kare kai na Falasɗinawa suka kama, yana neman ya canja akalar yadda tafiyar za ta iya kasancewa, tunda akwai lokacin da har sai da suka yi wani irin bore na yin tattaki har kan wata iyaka da ke kusa da Gaza. Kaga in ya zamto cewar ita gwamnatin Isra'ila ba ta da ta gaza abin da ake kira containing.
Eh, ta kasa shawo kan
Ta kasa shawo kan misali mutanenta wanda suke ganin cewar yaƙin yana da wata manufa ta ƙashin kai ga shi Benjamin Netanyahu, ba manufa ce ta a kwato fursunoni ba, kaga ai.
Ai wannan dama agitations ne zaki samu irin wannan yunkuri da ko kuma wato matsin lambar ganin an samu gyara, amma azzaluman da suke goyon bayan abin su suka biya sarkin yawa. Kuma Bahaushe ya ce ya fi sarkin ƙarfi. Na taɓa karanta wata kasida a Newsweek magazine wanda George F. Will, George F. Will syndicated columnist ne, marubuci ne, duk duniya an san shi. Ya yi magana shekaru kusan kimanin shekaru 39 ko 40 da suka wuce a jaridar nan ta Newsweek ta America, mujalla ce. Ya ce in ka je majalisar Isra'ila, kamar irin majalisar America take, ya ce in ka kalli composition na mutanen da suke cikin majalisa, ya ce za ka iya yanke hukuncin cewa tabbatar da adalci da nuna daidaito a tsakanin al'ummar da suke wanzuwa a cikin wani yanayi da ake ganin ɗaya na ƙwara ɗaya, ya ce ne yana da wahala a yi maganinsa. Ya ce kalle su, suna da kamanni. Jojo F. Will ya ba su kama. Ya ce duk wanda ka gansu ɗin nan wanda gashin bakinsu ya wuce Gaban labbansu ya wuce ya kere ya kwanta. Ya ce idanunsu ma suna da abin da shi George F. Will ya kira conservative outlook, da ka gansu kasan masu ra'ayin riƙau ne. Ya ce kuma su sun daɗe sun yi zaman daɓaro a irin wannan zama a majalisar nan. Ya ce ko a America ko a Isra'ila, a Knesset ɗin nan ko kuma a Capitol Hill. Ya ce irin waɗannan suna da alaƙa da irin waɗancan, wato irin waɗanda suke da ra'ayin yin abin da yake faruwa a daga can Amurka ɗin, da su ne suke jagoranta tsarin da ake bi ake taimakon Isra'ila da makaman. Ya ce ‘yan uwansu na nan a Israeli Knesset wanda kamanninsu iri ɗaya ne. Ya ce kana kallon tsabar idansu ka san ba za a zauna lafiya ba. Haka George F. Will ya rubuta a Newsweek magazine. Saboda haka wannan wasu abubuwa ne wanda yake ɗan takaitaccen lokaci ne, duk inda aka yi abin da ya kalli ya yi kama da maslaha, yaudara ce ishe. Mutane ne waɗanda abin da yake fitowa daga kokon zuciyarsu ko abin da yake fitowa daga labbansu na magana ba zahirin asalin abin da yake fitowa daga kokon zuciyarsu ba ne ba.
Mita 93.1 masu sauraro, a yanzu za mu kasance tare da ku a tsarinmu na faɗin ra'ayi. Layinmu na waya 02064460955 da kuma 02064460956, sai 02064460957 da kuma 02064460958, sai na ƙarshe 02064460959. Dandalinmu na WhatsApp za ku iya aiko da layi saƙo rubutacce layin 09088126715. Assalamu alaikum.
Assalamu warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah, kai tsaye Tijjani Isa Fekin Malo, karamar hukumar Kura ne a kan layi.
Na'am.
To gaskiya ne baba ba shi ni tambaya ta da tsokaci na ƙwaya ɗaya ne a game dai da wannan matsala ta man fetur. To wannan kwangwabakon baya da ake mana kan harkar man fetur, za a ga kwana-kwanan nan fa aka yi maganar nan, aka yi zanga-zanga a ƙasar nan, hankalin kusan kowa ya tashi a kan harkar man fetur ɗin nan. Kuma gahi yanzu an zo maimakon ma a samu sauƙi sai aka zo aka ƙara saka mutane a cikin wani abu. To wannan abun gwamnati ana nuna cewa shi talaka shi dai ba komai ba ne kenan. Wannan shine tambaya ta. Ubangiji Allah ya koma da baba ba shi gida lafiya.
A to ya tambaya ce wanda ni ina ganin ma da baka ɓata lokacin ka ba kanka amsa. Saboda tsarin yadda yake tafiya, ina inda talakan yake da gata a cikin tafiyar. Ni in kai ka gani ma ni ban ganta ba, saboda yau in ka lura waɗanda suke da dama yau a tafiyar Najeriya. Ni jiya lokacin da mai ƙarin man nan ma abin da ya kawo zuciyata na ce an kusa kai kadamin da talaka ya yi kusa ban kwana da amfani da motar hawa ko wani abun hawa. Yau ba mai mota ba, mai babur ɗin ma kuka yake. Yau ko a ci balbal kake zubawa mai, abin bai ka tsallake ba ya shafe ka, sai dai mai ta addu'a. Kuma ka wanke ƙuri'a ka zangon a ina ne fegin malo ya ce ko Tijjani Kura, ka jira lokaci, kowanne ka jira ranar da za ka yi masa hisabi da ƙuri'arka. Shine hanya wadda demokradiyya ta kawo cikin ruwan sanyi da kuma tsari irin na ci gaba a duniya a ko'ina ka yake. Sallami wanda bai maka sallama ba, ka sallame shi da ƙuri'arka, ba za ka sake jin ɗuriyarsa ba.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ba bai da ta rasulu, kai tsaye kuna tare da Sani Jallai, ina kiran ku daga nan ƙofar gabas.
Na'am.
Kofar gabas ta ina?
Dai tambayar da nake ga baba ba shine, wannan ƙarin kuɗin mai da ake samu ba sa hannun gwamnati ko kuma ita ba masaniyarta ne, sai dai kawai shi babban kamfani na samar da mai na ƙasa shi yake da haƙƙi na wajen ƙara kuɗi ko na rage? Wannan shi ne tambaya
Ta yi da ka biyo mu ma ai tuni an yi wannan magana. Gwamnati ta baranta kanta da abin da ita kamfanin mai na ƙasa cewa kamfani ne wanda yake mai zaman kanshi, shi ya ɗauki wannan gabaran matakin ƙarin wannan. Ai an riga an fito da bayani tun jiya, ina jin da ka bibi kafofin yaɗa labarai da kaji. Na muje.
A dandalinmu na WhatsApp, Hassan Hallir Gwammaja ɗan Sharifiya yake cewa babu abin da za mu ce sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An shiga hannun
Yan sari yake so ce
Yan sari. Amma ba mu talakawa mu muka fi kowa laifi, domin har yanzu ba mu gane inda yake mana ciwo ba.
Eh, to kuma kaga
Domin muna muhimmantar da 'yan siyasa fiye da kishin kanmu.
To amma kuma ko wani abu guda da yake da muhimmanci na ta'aliki a wannan mai tambayar. In bera da sata.
Eh, ai shine ifada shi ma.
Mu kanmu al'umma mu ne abokan gabar kanmu. Yanzu da aka ce an ƙara kuɗin man nan, yan ƙanƙanin lokaci kafin kifta da bismillah masu gidajen mai suka rufe. Wani ma ya ce mun ya je wani gidan mai a garin nan, da ya tambaya sai aka ce wai gyaran inji yake ya lalace, sai na yi dariya. Kuma in kika Eh, ai ko injin da yake Na ɗauka injin da yake turo man ne.
Injin lissafi ko? Injin lissafi. A'a, sai dai ko injin lissafi.
Ok, na'urar lissafi ce?
Ko kaga bakanike a ciki?
Ya ni ban gani ba. To kuma in ka tsaya ka duba za ka ga cewa da yau rage kuɗin man akai, da yanzu ana nan ana jan kafa. Kowa yana da tasu gudunmuwar da yake bayarwa a ciki, ba gwamnati kaɗai za ka kalla ba. Lokacin da aka tafi zanga-zangan nan ta yaƙi da yunwa da aka yi wata kwanakin baya, ranar da gwamnatin jihar Kano ta buɗe kasuwanni, aka fara buɗe irin su Kwanan Singa da sauran gurare na ababen masarufi, yadda kika san dama wuya ake da a yanka wuyan talaka, a wuya ake da a yanka wuyan talaka. Lokaci guda da aka je kasuwannan take farashin kayayyaki ya karu, mutane suka dinga. Mai girma gwamna ma har nuna ɓacin ransa akan wannan abu. Mai girma gwamnan jihar Kano Malam Abba Kabir Yusuf ce za a kafa wani kwamiti wanda zai dubi tsarin yadda za a daidaita farashin kayayyaki. In kika riga kika duba, ashe mu ma abokan gabar kanmu ne. Kuma kullum nakan faɗi wannan abin da yasa nake faɗa wannan, saboda mu tabbatar da adalci a hukuncin da muke wajen hango abin da yake faruwa a ƙasa. Mu ma sai mun ba da personal sacrifice, mu al'umma. Kowa yanzu duk hanyar da yake nema ya danna dan uwansa ita ce muke nema. Kai ka ce gwamnati ba ta maka adalci ba, kai ma baka da adalci akan kin kanka. Ta gyara, kai ma sai ka gyara. A duk abin guda biyu daga kowane ɓangare ake buƙatar shi.
Mita 93.1, assalamu alaikum.
Ana malama ta Rasulu, barka da yamma.
Barka ka dai.
Da baban bashi an ba da magana Muhammad Haruna Kwarauja.
Na'am.
Matsalar da malam bashi yake magana. Wallahi matsalar ce ta mu, sai dai mu ce ta wannan da ya bayani, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Matsalolin ne bayan kan kanana ba ne ba. Matsalolin ne bayan kanana ba ne, amma me ta yin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu talaka mu muke da ko muka kowa kuskure. Muka kowa kuskure, amma babbar shawara mu koma gurin malamai ƙara ilmantar da mu, mu ci gaba da istighfari kawai. Amma matsalar ta mu ta yawa, a ce yau man fetur ya koma ₦1,000 da wani abu. Ya koma ₦1,000 da wani abu. Allah ubangiji ya sa mu cika da imani. Allah ya mana mu.
Amin. Gwarabja, kai addu'a.
Na gode ta Rasulu ba ba shi an ba
Kwarai da gaske. Muna godiya ƙwarai da gaske. Kai addu'a. Makami ce ta mu'mini.
Kawai.
Gaskiya ne.
Allah ya kyauta. Ya ce sunansa Awal Ibrahim Tumfafi, ƙaramar hukumar Dawakin Tofa. To ya ce suna tare da mu. To ai mu ma muna tare da ku.
Kwarai da gaske.
Eh, Allah ya sa a daɗe ana taɓa. Lamita 93.1 a zangon FM, kusan lokaci ya abin nan ƙurato mana na karkare shirin. To amma kafin mu tafi bari mu karɓi saƙonni biyu zuwa uku sai mu yi sallama. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Rasulu da Baba Bash, fata alheri a gare ku. To Adam ya aski ne daga ruwan kanya na ƙaramar hukumar Rano. Alhamdulillah Baba Bash, gaskiya ina muku fatan alheri domin na daɗe ina sauraron wannan shirin kuma Allah bai kaddara na samu layi ba sai yanzu.
Ka sauke fadil yau.
Allah ya saka maka da alheri kuma Allah ya ba da lafiya. Baba Bash, gaskiya muna jin daɗin fashi da ake mana ake wayar. Allah ya ba mu zaman lafiya a cikin wahala da muke.
Amin. Amin. Amin, mun yi godiya.
Da fatan za ku tashi.
To madalla.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wannan ya ce tabbas batu na ƙarin kuɗin man fetur kamar yadda Baba ba shi faɗa ɗazu ya ji shan mai bai ji daɗi ba. Haka mu ma da muke da mashina muka ji kamar mu yi kuka. Kowa da irin abin da yake faɗi a gidan man. Fatan Allah ya kama na sassauci a cikin wannan rayuwa.
Amin.
To ina ga ya kamata mu takaita haka sai kuma goben Allah ya kai mu.
To kafin mai sallama na samu saƙonni daga unguwar Koki, akwai saƙon Awali Sanda Koki, akwai saƙon Musa Sharu Gambo, akwai saƙon Alhaji Dan Sabo, akwai saƙon wato Alhaji Nasidi Dukku waɗanda suna sauraron mu, akwai saƙon Alhaji Audun Aja, akwai saƙon Ibrahim Shahada, akwai saƙon masoyanmu daga nan Alamin Kemis da ke Ƙofar Ruwa, akwai Sahalu Mai Kanti a nan Ƙofar Ruwa da mutanen su gabaki ɗaya wanda suke sauraron mu. Sannan kuma akwai abokina Abdul Bakani ke dan hutu wanda ya ce da Allah mai amfani da wannan dama. Halin tasko rashin hanyar wucewa in an yi ruwa da ke unguwar 'Yan Dodon layin Allo ta zame musu wato dutsen gale, ba sa'in yaro ba ne ba. Ya ce ku kuke da dama na haskawa mahukunta su waiwaye mu a madadin 'yan unguwar da waɗanda suke fuskantar irin wannan matsaloli.
Annabi ya tambaye shi cewa ma
Suna roƙo ga mai girma gwamna ya duba lamarin da suke ciki. Sannan kuma akwai masoyin wannan shirin Abubakar Suleiman Gayawa wanda ya tako kafa da kafa ta kanas ta Arewa Radio ya zo domin ya kawo mana ziyara. Abubakar Gayawa, muna godiya ƙwarai da gaske. Akwai mutanen ma Gayawa wanda ya ce suna nan daidai wannan lokacin sun sanya akwatin rediyon su suna jin mu. A nan kuma Dan Batta, a daidai ƙofar shiga sakandaren Dan Batta, akwai kanina Uzairu Dan Iya wanda shi ma da mutanensa daidai wannan lokaci suna sauraron mu. Muna godiya ƙwarai da gaske da kafitanin mutanen Dan Batta waɗanda suke son wannan shiri, muna godiya ƙwarai da gaske. Sannan zan karkare da saƙon Jamila Ado Ashana da Amina Yan Kaba masu kujerar dindindin. Sai Allah ya nuna mana a cikin shirinmu na gobe a rana ta ƙarshe ta ran Alhamis na irin damar da aka ba wannan shiri saboda mako. Muna godiya ga manajan tattaki nan ko daraktan tattaki ko madugun tattaki, yadda ya ɗauka shine AA Ciko ya shigo da wannan da ke.